Ai gwamnoni kam su ne suka sa raɗaɗin gaba ɗaya, abin nan, Zaharaddin. Duk raɗaɗin da ake ciki a Najeriya yanzu gwamnoni ne suka sashi. Gwamnoni da.
Ta yaya kake wannan zargin misali?
Bari in faɗa maka wani abu, Zaharaddin. A 1982 muna da ɗan majalisar tarayya a Kumo, Akko Local Government, ana kiransa Alai Jalige, Allah ji kansa. Idan ya tafo daga Bauchi ya zo Kumo, wallahi yanda ka san gwamna ya zo, bujumaye ake yankawa a ƙofar gidansa. A dafa abinci, mu ƙauyawa mu zo mu ci mu watse, kowa ya abin nan, wanda ya isa ya iso shi ya samu ɗan ƙulli ma ya tafi da shi gida. Amma yanzu ba ɗan majalisa ba ko kwamishina, kowa ya babu wanda ya isa ya baka naira 100,000 yau a Najeriya, da kwamishina da waye-waye duka komi gwamnoni sun tattare su kaɗai sai yaransu, babu wanda isa ya motsa. Ba local government sun kashe, babu sarki ba zai baka kyauta ba, kwamishina ba zai baka ba, kai hatta minista da yake wakiltan jiha yana tsoron gwamna in ya zo ba zai bada kuɗi ba don karashe yana neman kujeran gwamna. Ai gwamnoni ka yanzu su suka takure ƙasa kan suka hana ta motsi, su kaɗai suke yi.
Wani ya iya cewa sarki goma zamani goma, baka ganin kamar gwamnonin na yanzu kamar suna tsantseni ne haka, ba su son su salwantar da kuɗin al'umma inda bai dace ba?
To ana gyara gidan gwamnati biliyan 17, ana yin hanyar biliyan 20, kilomita 18. Zaharaddin, ka bar wannan maganan, ba yaro ba jahili, duk wanda ka gani a ƙasar nan ba wanda bai san abin da ake ciki ba. Gwamnonin nan ina tabbatar maka a wata ɗaya gwamna zai iya kashe naira miliyan 300 a tafiyarsa kawai. Miliyan 200, 300 Allah. Ya ci ga jirgi ya tafi Lagos, ya ci ga jirgi ya tafi kaza, ya tafi kaza, ya tafi kaza, da shi da yaransa da waye-waye. Amma yana ƙiyashi ya bawa ma'aikatansa naira 60,000, sun taru sun ce ba za su bayar ba. Su ba za su iya ba. Amma za su iya ba da kwangilan biliyan 20, za su iya ba da kwangilan biliyan 17, za su iya ba da kwangilan biliyan 10, za su. To wannan wani irin abu ne haka? Mutane suna mutuwa, wallahi tallahi yanzu mutanen da suke mutuwa yawancin yunwa yake kashe su.
Tunda kana cikin waɗanda a iya cewa suka cicciɓa gwamnatin nan ta hau misali a jam'iyyar ku ta APC, ka yi da na sanin cicciɓa su waɗannan gwamnoni kenan da mataki na shugaban ƙasa, ko dai wani matsayi kake?
Yanzu ai saura shekara 3. Ba zan yanke hukunci yanzu in ce na yi nadama, tunda yanzu gashi ba muna magana da kai ba, ta yi maganan ta iso a samu canji yayi.
To yanzu misali a ƙarshe, idan da za ka zauna da gwamnonin nan da ma shugaba Tinubu, wace shawara za ka ba su domin gyara waɗannan kurakurai da kake zargi?
Na farko dai su ji tsoron Allah, su san cewa shugabanci mutane ya fi shugabancin komi, don mutane ne suka zaɓe su. Demokuraɗiyya ake yi, to mutane yunwa yana kashe su, su kuma ba su damu ba. Wannan duk abin da suke yi tatsuniya ne, sun san yadda za a yi komi ya gyaru. Da idan ka je Abuja, a cike garin za ka ganci, ministry ko ina an je, wannan ya karɓi LPO zai gina kaza, wannan zai karɓi LPO, contract waye, kowa takardar LPO kawai za ka sayar ka zo ka ci da gidanka ka kyautar da waye waye ta. Yanzu duk sun su da yaran su suke yi a Abuja, haka jihohin duk abin da ake yi da su da yaran su, kowa yana zaune kawai ba abin nan ɗinsa. Za a buga tanda a lokaci guda mutum 500, mutum 1,000 a ba su kwangila, wani ya ci naira 200,000, wani ya ci naira 500,000, wani ya ci miliyan 1, wani ya ci miliyan, yawan girman kamfaninka. Ana yi ne yanzu su kaɗai suke yi, ba a ayyukan ne irin da nashin kuɗin suna yi ai. So wannan shine matsalan, sun takure komi su kaɗai suke yi, ba tausayi, ba su da tausayi. Mutane sun lallashe, mutane sun tsiyashe, babu wanda yake da laka yanzu a Najeriya wallahi, banda in dai ba gwamna ko yaron gwamna ko dan uwan gwamna ba, ba wanda yake da laka yanzu a Najeriya, kowa ya ruɗe.
Alhaji Jauro Muhammadu Gombe, muna godiya sosai da ka kasance tare da DCL a wannan lokaci.
Na gode Zaharaddin, Allah Ubangiji ya sa alheri, Allah ya sa kuma wanda aka yi domin su suji, don mu su jara muke so.
DW Hausa, Hausa, Hausa.